Da shugabanni suke mana a Najeriya, kai da ka gani ka san gudun ya da kanin wani ake yi, gudun in ba ka yi ba ni wuri. Yanzu ku kalli ATM box da ake ta layi a bankuna, kuna ganin su? Ina ruwansu? Saboda sun gama tare da nasu. Da abin ya shafe su da ba za su yi ba, amma bai shafe su ba ne ba. Jifa ne wuce kansu, da haka ya faɗa kan kowa, ko ba haka ba? Dukkaninsu sun tanadi abinci mai yawa, suna da kiwon lafiya, likitocinsu har gidajensu suke zuwa su jira su. Kai ne kake zuwa asibiti kai layin ganin likita, su likitan sai dai ya jira su, in sun gama ya duba su kuma ya durƙusa ya gaishe su kuma ya tafi. Ya kamata ku gane, tunda ku Allah ya muku irin wannan baiwar, mu kuma bai mana ba, to ku ja mu a hankali mu tafi saisa saisi, ko ba haka ba? Duk da cewa ana ta faɗa gyara baya yiwa da sauƙi dama, da yawa abubuwa in Allah yadda ana sa ran za su yi kyau. Wani abokina muna tattaunawa, duk da muna kuka rashin cash, rashin cash, yace amma fa abin fitar da daɗi, ashe da kawai kuɗi nake kashewa ba gaira ba dalili, fa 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 fa, yace amma yanzu an sassaita ni. Kuma haka ne, kuma haka ne. A da kawai ci kake baka lissafi, sai ka cinye jarin ka, ka zo makaranta kai ta cewa ma hannuna sai ya lalace, kashewa kake, kayanka kake kashewa. Malam jarin wallahi sai ba yake. Yanzu ku lura da kyau, jarin zai yi me? Zai dan yi kyau, zai dan yi kyau. Shi ma duk a cikin aiki ne, tattalin arziki ake koya ma. In banda Najeriya ina ake haka? Wata rana Allah ya ji kamalan Jafar, yasa aka siyo masa kati na wani kamfani, ba sai na faɗa ba kar masu kamfanin su ce mun soke su. Yayi yayi yalo da katin nan, kati ya ƙi hawa. Ka san wani lokaci haka kawai kana so ka yi recharging wayarka, amma katin sai ya ƙi shiga. Ya ce kai, banda Najeriya ina ne kake so ka bada kuɗi a ƙi karɓa? So kake ma a ci kuɗin naka amma an ƙi a ci. Allah ya sa mu dace. Amin. Yace annahu yustahabbu lil imami mura'atu ad-du'afa bi takhfifi salati fiha li itimamihim bihi. Liman ana so ya kula da halin raunana ta yadda zai sauƙaƙa musu sallah a lokacin da suke kwaikwayonsa. To haka nan ake so a rayuwance, idan za a yi wata doka to a yi dokar da ba za ta kai mutane ƙasa ba. In za a sa wata ƙa'ida, a yi ƙa'idar da aka san za a yi mutane za su samu sauƙin bi. Ba nufin shi ne a kama mutane ko a azabtar da su ba, nufin shi ne a saita rayuwarsu. Shi yasa sau da dama muna faɗa, jami'an tsaro na wasu ƙasashe ba irin ƙasashenmu ba, za ka ga zuwa suke inda aka kafa doka ba a so a yi abu su tsaya don ka gansu, saboda ba nufin su kai laifin a kama ka ba, ka ga doka ta hana kar ka yi ka wuce. To amma mu kwa namu yanzu jami'an tsaro sai su cire riga su ɓoye, wai kaka gane su ne, jira suke kawai ka yi su ram da kai. An ce wasu daga cikin jami'an tsaro ma masu ba da hannu, ban san ko su waye ba, tunda masu ba da hannu yanzu suna da yawa ko? Wai an yi irin layin nan ba a so a tsallaka, wani ya zo da ɗan mashin ɗinsa, tayar gaba ta ɗan hauke nan, sai ke so ya baya, shi kuma sai ke tura shi ya tsallaka ɗin kawai ya kama shi. To kaga wannan ba mai tsara doka ba ne, mai so a karya doka ne. Wannan bai dace ya zama jami'in tsaro ba. A madadin jami'in tsaro ya zama jami'in tsoro ko mai tsoratarwa. Allah ya kiyaye. Abu na uku ya ce anna siyasatan nasu bin rifqi wal lini, shugabancin mutane ana yin sa da tausasawa ne da bi a sannu a sannu. Hiya siyasatun rashida, wannan shine shugabanci nagari, allati yajibu, allati tuhabbibu ilaihim wulatahum wa ummalahum, wacce take sa wa mutane son shugabanninsu da ma'aikatansu. Duk wanda ya ja ka a sannu zaka so shi, duk wanda ya tausasa maka zaka so shi, amma wanda ya ja ka a guje fa, ko kana son sa a hankali sai ka dawo ka yi me? Ka daina. Irin abin da yake faruwa ga shugabanninmu. Da haka da Allah ku riƙe kuttun farin jinin ku, kar ku bari ya sullube ta hanyar kyautatawa mutane da jan su a sannu a sannu. Ko abin da zai amfane su ne to a gane wayewar mutanen da ci gaban su. Tare da cewa bana goyon bayan a cikin komai a ce a rarrashi mutane. Ko ɗanka ne kake so kai masa tarbiya, rarrashi kaɗai baya ba da tarbiya.
Wani lokaci sai ka zare masa ido, ba dan baka son sa ka zare masa ido ba. Wani lokaci sai ka tsula masa bulala, ba dan baka son sa kai me ka tsula masa bulala ba. Wani lokaci sai ka ɗaɗa bakinsa, sai ka ɗaɗe hannunsa, duk dan yayi me ya gyaru. To haka tarbiya take. Ba kullun ne ake rarrashi ba, amma akwai lokacin da dole sai ka siyo yaro alawa. Akwai lokacin da sai ka ɗauke shi kai masa tafiya, kai masa wasa, ka rungume shi, ka sumbace shi. Wannan ma duk a cikin aiki ne. To haka ake yi. Amma shugabanninmu na Najeriya a mafi yawa dai mun fi jin bulalar sama da rarrashin. A mafi yawa mun fi jin bulalar sama da rarrashin. Akwai ƙalubale da ya taso da yawa. Ba gwamnoni suna ta ƙoƙarin su ce za su kare wa talaka kaza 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 magana kuɗi ba. Ko shakka babu muna kyautata musu zato hakan ne, amma dole ne akwai alamomin tambaya da sai sun biyo baya ai, ko ba haka ba? A lokacin da muka kyautata muku zato kuma dole mu muku wasu tambayoyi ku amsa mana dan Allah. Kila mu ne ba mu fahimta ba, ba mu gane ba. Gwamnan Kaduna na ji ya amsa wasu daga cikin tambayoyin, dan ni ma cikin waɗanda ina cikin wanda suka yi ƙalubalen tambayar. Dan a tafiya ta zuwa Gombe na yi wa'azi kuma na faɗi wannan. Gwamnoninmu suna ina lokacin da aka yajin aiki na wata 8? Ashe daman suna iya ja da gwamnatin tarayya kuma su kai. Gwamnoninmu suna ina lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya rurrufe bodoji? In sun ce iya jihar su ce huruminsu, to ai bodojin na yawanci a jihohinku suke. Gwamnoninmu suna ina akan matsaloli da yawa da muna so mu ga haɗe kansu da kuma tunkarar federal gamma? Amma gwamnoni sun yi wani abin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi akan canjin kuɗi. To ko da akwai talaka a ciki, amma anya ko ba wani lauje cikin naɗi? Haka shi ita gwamnatin tarayya take cewa akwai lauje cikin naɗi, shi yasa ta yi. To amma dai duk da haka afallahu amma salafa, abin da ya wuce ya wuce, Allah ya fe mana duka. Yanzu kun nuna mana kuna iya haɗe kai ku ja da gwamnatin tarayya kuma ku kai labari. To dan Allah irin wannan dama da kuke da ita, irin wannan ƙarfi da kuke da ita, dan Allah kar ku bar ta kaɗai sai lokacin zaɓe. A sauran buƙatun talaka a rinka ganin kuna yin haka, girman ku zai ƙaru, darajar ku za ta ƙaru. Shi gwamnan Kaduna ya faɗa, ya ce in magana ake yi ta cewa bin nan menene yajin aiki, ya ce shi a jiharsa ta Kaduna ya faɗa da State University, jami'o'in jiha suka ce za su shiga yajin aikin federal gamman na ASUU. Ya kira nasa ya ce masa to wannan rigimar ta federal gamman ce da makarantunta da malamanta, ku ba ruwanku, ku ta yi musu alkawari ne bata cika ba, mu kuma ba alkawarin da muka yi muku ba mu cika ba, ba ku da hujjar ku shiga mana yajin aiki, in kuma kuka shiga kun tafi kenan. Kuma tabbas wallahi tsakani da Allah yayi wannan, yayi. Yace haka nan maganar me, maganar insecurity, shi yana daga cikin waɗanda suka ce in an kama 'yan ta'adda a rinka kashe su, ba maganar sulhu. Har a jihar sa doka ya kusan sawa ta cewa duk wanda ya biya kuɗin fansa gwamnati sai ta ɗau mataki a kansa. Wannan gaskiya ne, yayi mai masa adalci. To haka ya kamata sauran gwamnonin mu su rinƙa yi. Duk abin da ya zame wa talaka alaƙaƙai kuma gwamnatin tarayya ce ta ƙaƙaba, to ku gwamnonin jihohi ku ne wakilanmu, ku ne gadar da kuke sada mu da gwamnatin tarayya, sai ku yi me? Sai ku yi. Sannan wata tambayar da ni ta daɗa zuwan mun a hankali shine, mai girma shugaban ƙasa ya yi ta sanya wa mutane ayyukan alkhairi, amma sai aka ce gwamnoni ne suka hana. Daga ciki ya ce su ba wa talakawa kuɗaɗen local gamma, ko ba haka ba? Wannan sharrin da kuke gani na riƙe kuɗaɗen local gamman da suka yi shi ya jefa mun halin da muke ciki. Lokacin da kuɗin local gamman yake zuwa hannun ciyamomi, to al'umma tana cikin nutsuwarta, kasuwanci yana warwasawa. Amma tun da gwamnoni suka riƙe kuɗin local gamman suka ji daɗinsa, to tun daga nan suka jefa mu a bala'i, suka bar mu cikin talauci, suka bar mu cikin musiba. Sai ka ga ɗan ƙauyen ƙayau sai ya zo gidan gwamna. Amma da lokacin da gwamna yake tura musu kuɗaɗen su suke zuwa garuruwansu, baka buƙatar ka ga mutane a gidan gwamna, suna can tare da ciyamominsu na local government da sauransu can. Manyan mutane masu hankali da tunani, iyayen al'umma, duk sun faɗa muku wannan bayan mai girma shugaban ƙasa Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa lafiya, shi kansa ya fito ya faɗi wannan a fili. Masu mulki musamman gwamnoni, ku ji tsoron Allah, ku sakarwa ciyamomi kuɗinsu, saboda ciyamomin nan sun fi ku kusa da talakawa.
Kowace local government tana da ciyaman, kowane ciyaman yana da kansiloli. In kuɗi yana zuwa hannun waɗannan, to zai sauka zuwa ga talakawa. Amma kai gwamna kai kaɗai a jiha mai local government 20, 30, 40, ka riƙe rayuwar kowa a hannunka. Ciyamomi sai sun zo wajenka, kansiloli sai sun zo wajenka, yan jagaliya sai sun zo wajenka, kowa sai ya taho wajenka. Haba, ba za ka iya kula da kowa ba. To kaga wannan yana daga cikin abubuwan da suka yi suka jefa mu a bala'i tun gwamnonin baya fa, ba na yanzu ba, na baya ne suka sunnanta sharrin. Kowa a jiharsa zaka je ka tambayi tarihin wani gwamna ne ya taɓa ya fara riƙe kuɗin local government, za a gaya maka. To su kuma na baya suka zo suka gada, su ma suka ɗora. To a nan ma mun gano ashe shi ma mai girma shugaban ƙasa yana iya shaƙe su. To me yasa da kai magana da baki mai girma shugaban ƙasa ba su sakan mana kuɗin mu ba, baka shaƙe su ba irin yadda yau ka shaƙe su? Ko ba haka ba? Da an musu irin wannan shaƙar tuntuni, ila da shikenan mun zauna lafiya. Duk wanda ba zai bawa ciyamomin local government kuɗin su ba na grant, shi ma hana shi, karka ba shi. Obasanjo ya yi wata 7 ya hana jihar Legas grant ɗinta don ya ladabtar da gwamnanta a lokacin. Suna saɓani, ya riƙe musu grant na wata 7. To ka ba su sun ƙi su bayar, rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana, me amfanin a bata? Wallahi da ana haka da mun zauna lafiya. Duk wanda ya akwai doka da oda a taka shi. In su sun fi ƙarfinmu, kai ka fi ƙarfinsu. Allah kuma duk ya fi ƙarfinmu baki ɗaya, kuma yana nan a madakata duka ina jiran mu. To ina ma dai a ce ana haka, da rayuwar ta fi tafiya daidai. Shi ma gwamna in ya sakar wa ciyamomi, su ma suka riƙe, ba su ba kansiloli ba, labari ya zo, shi ma ya riƙe. Haka ake yi. Amma kun ba su sun hana mu, kun ƙara musu sun hana mu, kun ce su ba mu sun ƙi su ba mu. A'a, kuma an ci gaba da tafiya lafiya lau. Allah ya kiyaye. Ina ma dai a ce wannan Emefiele tuntuni ya fara wannan abin bayan zuba da suka hana mu kuɗin local government, suka jefa mu a bala'i, ina su ma tuntuni ya shaƙe su. To fatan mu kan kowa ya shaƙi kowa, a zauna lafiya. Allah ya sake ku, ya sake mu baki ɗaya. Shugaban ƙasa da gwamnan banki ku sake su, kuma ku sake mu. Kuma in an sake ku duk mu je mu saki matanmu, mu ba su kuɗi, ba mu sake su. Dan kai ma ɗin in ka samu kuɗin, kai ma yaka noƙe. Ai shikenan, wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan. Sai Allah ya ɗauki wanda ya fi ka ƙarfi, sai ya ɗora ka akan ka, ya ɗora shi akan ka, tunda kai ma an ɗora ka akan wani ka danne shi. Haka fa rayuwar take, ƙwaryar ƙasa ce take gugar ta sama. Allah ya kiyaye. Da haka dai yana daga cikin tsari na shugabanci shine a tausasa wa mutane, a bisa a sannu, wanda hakan zai ja su ƙaunaci shugabanninsu, su so su. Allah ka sa mu so shugabanninmu, su ma Allah.